Ci gaba da magana. Yan ɗari'a, ɗalibai, ku bani kunnen ku san abin da ya sa nake maganganu akan yan ɗari'a, akan malaman bid'a. Yau ku bani aron kunnen ku. Dama na faɗi kaɗan daga ciki a baya, to amma ban yi wata bidiyon na ce muku tun shekara da Jonathan zai sauka a mulki, Buhari ya hau, ina rayuwa a bariki, kuma sana'a nake da dan gwargwadon hali, amma ban ce ni ba mai laifi bane. Wallahi summa tallahi, rantsuwan dan musulmi, ko fili ba da shi na wani kaina. Ki duba tsawon shekaran zuwa yanzu, da Allah ya nufin da ban samu ba. Kuma ina a gida, kuma na san mata da yawa wanda suna da gidajen kansu, Allah ya hore musu, suna gidan mazajen su, suna aikin Allah. Mu bar ganin abin duniya, mu san akwai mutuwa. Ki duba misali zan miki, dan Aduwa, shugaban ƙasar Najeriya da ya mutu, da me aka yi cikin kabari? Daga shi sai likafani. Masu kuɗi nawa ne wanda suka mutu a Najeriya ba a kai su da komai, daga su sai wannan kayan da za a kai talaka da shi za a kai shi. Ina muku magana tsakani da Allah da ya halicce ni. Wallahi summa tallahi, na rantse da girman Alkur'ani izo 60. Ina bariki, idan bariki ta taɓa burge ni na wuni ɗaya, Ubangijin Allah kai bani abin da nake nema duniya wala shara. Wallahi barikin da nake na larura, idan tun da na shigo bariki ina yin ta dan ra'ayi, Ubangijin Allah na roƙe ka dan ikon ka, dan zatin ka, dan isan ka, dan izzan ka, kar ka duba abin da nake min TikTok. Ubangijin Allah ka haɗa ni da Fir'auna ranar gobe kiyama. Idan ka tashi hukunci da Fir'auna, ka mishi irin hukuncin da zaka mishi ne ma kaman. Idan na taɓa shigowa bariki dan jin daɗi ko dan holewa, kar Allah ya bani abin da nake nema. Yan uba su suka cuci rayuwana, su suka cuce ni, su suka gagara riƙe ni, da Allah ya jarabce ni da ban zauna a gidan aure ba. Kuma yarinta shi ya kawo min wani abu. An mun aure ina da shekara 15 a duniya. Na zo ne auren nan, na gaya muku abin da ya faru da ni a baya. Yan uwana suka zo suka guje ni, suka ƙi ni, suka ce ba za su riƙe ni ba tunda ban zauna a gidan aure ba. Yan uba, amma kanwarsu da suke ciki ɗaya, yar autar su ita ce mace a gurin mahaifiyarsu ita. Da ta zo aka sake ta daga gidan mijinta, ai ba koranta suka ba, sun riƙe ta da ta yi wani aure. A yanzu haka tana gidan wannan mijin. Amma na rantse da girman Alkur'ani izo 60, har a kaya a waje an watsa min. Idan ina musu karya, idan akwai wanda zai yarda da ni, masu yi dan Allah, ko a cikin malamai ko a cikin bayan Allah, ba je har gidan faɗa a gaban su irin tozarta da suka yi a duniya. To ni abin da ya sa na shiga bariki, to mace ɗin idan ta shiga bariki, bayan Allah, kar ku ji ina wannan maganan ku yi tunanin ba ni da sirri ko kuma a'a ban san abin da nake ba, bai kamata irin wata magana ina faɗin shi a TikTok ba. Wato dole ne yake sawa. Kamar yadda nake ce muku, wasu da suke jama'u mata karuwai suke ce musu karuwai. Wata da zaka san dalilin abin da yake sa ta shiga bariki, wallahi summa tallahi, ban san gaibu ba, amma Allah ma ba zai mata wani hukuncin ba. Lokacin da mahaifina ya rasu, baya tare da mahaifiyata. A shekarar da suka rabu da mahaifiyata, a shekarar da mahaifina ya rasu, yan uba yayanmu kenan, babban yayanmu Abdullahi dan gidan Harira. A shekarar da aka zo aka gama sadakan nashi na 40 kenan, za a watse, yan uwa suka tari yayan babanmu guda ɗaya har muka taso. Ni ban taɓa sanin yan uwan babanmu ba. Irin babanmu ya dawo gefen wani kauye haka na garin su ya zauna. To yayan shi ma guda ɗaya ya rage a duniya, ba su da wani yan uba, ba su da komai, su biyu suka rage a duniya. Har yanzu yayan baban namun yana raye. Suka ce to tun da yanzu ni na mallaki hankali na, zan zauna da kan yana ɗakin mamanmu. Idan na zauna ɗakin mamanmu, duk abin da suka samu za su ba mu girka. Yan uwan mamana suka ce ba su amince da wannan ba. Ya mace irin wannan kuma ta kawo munzulin da misali ta mallaki hankalinta, ba uwa ba uba, ta zauna a gida tare da ya dukkanin mu kenan. Yadda uwar wata za ta maka tarbiya da bambanci da na uwarka. Saboda haka mu iya babbar za mu ɗauka, za mu tafi da ita, za mu bar ku da ƙananan kannanta. Sai ku kuri in za ku riƙe, in su za ku bari a ɗaki ku bari, amma mu ba za mu bari wannan yarinyar ta zo ta zauna ta ja mana abin magana ba. Da suka ji wannan maganan, yayan babanmu ran shi ya ɓaci. Yan gari ma suka kira yayan babanmu suka ce to gidan mamu da fa suna da kabilanci, suna da bambanci, yanzu wannan yara ƙananan nan da ba su da uwa a gida ya za a yi? Yayan babanmu ran shi ya ɓaci, ce tunda ba za ku iya riƙe kanan ku ba, ni duk zan tafi da su. Daga nan kenan shine suka ji abin da yayan babanmu ya faɗa, suka yi nazari da hankalinsu da tunaninsu, suka rarraba mu. Ni na zauna wajen yayana Abdullahi, sauran aka rarraba su. Ɗaya kanwata mai bina ta tafi gidan yayan babanmu, ɗaya kanina aka ba da shi wajen kanwar babanmu, ɗayan kanina suka ajiye shi yake musu kiwon dabbobi. Shi ɗin ma ba irin walakancin da basu mashi ba. Wallahi abin da nake gaya muku a cikin zuciyata, kora yadda suka kore na su kore shi, amma da yake shi ɗa namiji ne, yanzu ba za a ce ya tafi yawon duniya ba. To a magan da nake gaya muku, a lokacin da suke korana suke ce in tafi in bar mishi gidansa, uba ne ya haɗa mu, ya riga ya mutu, su ba za su riƙe ni ba, kaza kaza. Ba na fushi, sai mama na ta ce min in ci gaba da zama, ko sun kore ni kar in tafi, ainihin ya mace ce, ina zan je? Na zo na ci gaba da zama. To daga ranar da suka ebi kayana suka watsa min a waje, suka ebi kayana suka watsa min, suka zuba min, yaran unguwa suka taru akan layi suna gani na. Na rantse da girman Alkur'ani izo 60, daga ranar da tashi na tafi wajen mahaifiyata.
Mahaifiyata da na je gidanta, mijinta muna zaune, muna zaune, muka kai tsawon wani lokaci. Daga nan mijinta ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare, dukansu suna rayuwa annan da nake gaya muku. Wallahi Alkur'ani zan iya dafa akan wannan magana. Zai tashe ni, ya kira mama na, ya kira ni, ya ce to ƴan uwana ma sun yi ni, shi ba zai iya riƙe ni ba. Idan mama na ba za ta kore ni ba, zai sake ta, ko kuma shi zai gudu ya bar ta da ƴaƴan da ta haifa da shi. Tashin hankali ne yau daban, tashin hankali na yau daban, na gobe daban. Tsakanin mamana da mai gidanta ya zo ya kasance babu zaman lafiya. Ya daina bata kuɗin cefane, walakanci iri iri akan ina zaune a wajen su. Wallahi a ranar da na fita daga gida, tinkiyata a lokacin na siyar, na taɓa ba da labarin nan a baya. Na sayar da wannan tinkiyan, na sayar da katifa na, na haɗa, na ce a kai ni Kano. Daga Kano na je Abuja, daga Abuja na je Zuba, na je na ce ina neman aikin cikin gida. Na yi bidiyon ɗin na a baya, wanda zai shiga ta na zai tsaya zai duba. Na je Zuba, daga nan na rasa ina zan je. Na yi bayanin na a baya, ba sai na maimaita ba. Na tashi aikin gida ya gagara yin daɗi, na tashi na bar aikin cikin gida, na dawo wannan Zuba ɗin inda aka nuna min shagon masu abinci. Nace ba zan iya zama cikin maza in sana'a ba, na dawo wannan gurin. Abin da yasa nake kawo muku wannan misalan, wato yadda ake kiran mata da karuwai, wasu karuwancin na dole. Wallahi summa tallahi, rantsuwan dan musulmi, idan wannan magana da na faɗa karya ne, mahaifiyata mijinta yana raye, suna tare da shi har yau. Yayuna din suna raye, ni mu je a gurinsu, mu je mu haɗu a gurinsu, a ce a bani Alkur'ani, idan wannan abin bai faru ba, ina sallah lokaci biyar, ina azumi ta Ramadan, wallahi summa tallahi zan dafa Alkur'ani zan rantsi, su kuma su dafa akan wannan abin bai faru ba. Daga lokacin da mijin mama na shi ma ya matsa mana akan cewa in ba zan bar gida ba zai gudu zai bar ta da wannan yaron. A ranar da tashi na tafi, wallahi mama ta bata san ina na tafi ba. Ta ga har dare yayi ban dawo. Lokacin babu waya kamar yanzu, mama na ba ta da waya, amma ni a lokacin mijina da muka rabu, na yi aure, ba mijina na farko ba kenan, wani mijina da muka rabu ya siya min irin ƙaramin waya haka. To a lokacin ina tare da waya din, da na tafi mama na ta rasa inda yake, hankalin ta ya tashi, da ita ta samu ta je gidan wannan matan da yar uwarta ta zo suka ɗauke ni daga Zuba, mijinta ya zo ɗauke ni daga Zuba. Ta je gidan ta tambaya, aka ce mata ai ni gaskiya gashi gashi na tafi Abuja. Wallahi mama na a shekarar nan ta yi jinyar da kaman ba za ta rayu ba, jinya ta yi wallahi kaman ba za ta rayu ba. Hawan jini da ya kama ta, in ba Allah ya sa akwai tsawon rabon da za ta taka da kafanta ba, wallahi ga ta can yare ta da ta zo gidanta ta zauna take koya mata tafiya a jikin sanda, saboda baƙin cikin fitan da na yi daga gida. Dan girman Allah, yanzu a irin wannan magana da nake faɗa, miye ne laifin abin da za a zo ana zagin ƴa mace, ana musu jama'u, ana ce musu karuwai? Ni na ce muku idan na yi karya, wallahi a je a sama TikTok da yayana Abdullahi ga can yana raye a cikin garin Potiskum, mu je mu dafa Alkur'ani, zan dafa shi ya rantse, ya dafa ya ce bai mun wannan koran karan ba daga gidan shi. Yayana Abdullahi da kanshi, baban mu ɗaya da shi, ya ce mun ban san inda ake zuwa a yi karuwanci ba ne, yaran da ba su kai da suna karuwanci, wanda suka gaza da suna karuwanci. Idan na shiga karuwanci ba zan rasa wa'anda za su riƙe ni ba, ganan maza suna neman mata. Wallahi gashi nan da ransa, idan na mishi karya, ya Allah, ya Ubangijin Allah, na roƙe ka dan ikonka, dan zatinka, dan isanka, dan izzanka, kar Allah ya bani abin da nake nema duniya wala shira. Kuma wallahi aje a samu rantsi da ni da shi in bai furta min irin wannan kalaman daga bakinsa ba. Amma tsakanina da su sai Allah ya isa, ba zan taɓa yafe musu ba. Mahaifiyarsu ita ta zuba guba a mahaifina ta kashe shi, kuma suka zo suka tozarta ni. Gani ina zaune a bariki ba dan ra'ayina, ban isa da ratse gabobina ba. Ya mace tana bariki din da hatsari din saboda. To bayan Allah, zan takaita wannan magana haka, amma wallahi ban gama gaya muku sirrin abubuwan da ya faru da ni a duniya ba. Ban gama gaya muku sirrin gaba ɗaya ba wallahi. Da za ku san tarihin sirri na yadda ya sa na shiga bariki, wallahi ba a san raina ba. Kuma idan akwai ɗan adam ɗin da zaka iya aryata ni akan wannan maganan, ko kuma kana ga ban faɗi daidai ba, dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ka je ka haɗa ni kawai, ni in je in zauna ko babu su ɗin, ka bani Alkur'ani ka ce in rantse akan abin da na faɗa. Na san miye ne Alkur'ani, kuma na san darajar Alkur'ani, na san illan da Alkur'ani yake yi akan marasa gaskiya. Wallahi zan dafa zan rantse. Wallahi zan dafa zan rantse. Tun da aka mun aure a duniya, tun da na yi aure a duniya, ban taɓa sanin wai ɗa namiji yana riƙe hannun mace wai da sunan wai kalmar maganar banza. Har aka mun aure ban sani ba. Tun da aka yi mun aure, na yi bidiyon ina ba, ban taɓa yin al'ada a gidanmu ba a rayuwata a duniya har sai da aka yi mun aure. Wallahi ban taɓa sanin ya ake rayuwar duniya ta wata lalata ba. Amma me yasa ba a san ya mace ɗin a ringa mata irin wata walakanci ɗin, ko kuma wani abu ya faru da ita a ringa jawo ta jiki, saboda rayuwanta idan ya faɗa hatsari ta isa ta tsara gaɓoɓinta? Yanzu ni zan iya rantsuwa da Alkur'ani ce tun da na shiga bariki zan iya tsara gabana? Wallahi ban isa ba. Kuma ina yi ta larura, kuma wallahi duk lokacin da na shiga harka ta bariki ba a san raina nake ba, a jin daɗi ba, kuma ina yin da na sani fiye da tunanin mai tunani. Wallahi ba a san raina ba. Kuma su suka cuce ni, Allah zai saka min tsakanina da su. Na kai aran ku zuwa wajen Allah. Sannan da Allah ga bidiyon, guntun bidiyon zan yi akan Dr. Usaini. Bayin Allah, Roƙon da zan muku a TikTok, akwai sharing ɗin abin da idan kai lada za a baka, akwai sharing ɗin abin da idan kai zunubi za a rubuta maka. Idan da mutane za su ga irin sharing ɗin da nake, bana sharing ɗin abin banza wallahi. Zara Love yau kaɗai na taɓa mata liking, na mata sharing, saboda na ga magana da ta faɗa a matsayinta na ya mace, irin hatsarin da na faɗa ya bani tausayi, saboda ni ma in ba dan hatsarin faɗawa ta rayuwar aure ba, da yake Allah haɗa da jahilin miji, gaba da gaba zai buɗi baki ya ce mu wai ke waye galifin ki, waye gatan ke da baki da gata, ko me aka miki? Bawan Allah na arshe zo duka yake min, wallahi duka, wallahi arshe zo yana mun. Akwai dukan da ya taɓa min wata mari a fuska na, wallahi fuska na sai da ta ɗauki wuta saboda walakanci. Kuma gaba da gaba zai ce min ni da bani da gata, bani da galifu, walakanci iri iri. Da zan gaya muku sirrin rayuwa ta, bayan Allah, wallahi daga na gidan aure zuwa na gidan iyaye na, gidan yayuna da na zauna, wallahi kaɗan na gaya muku daga ciki. Amma babu damuwa, Allah ba a zalimin ba ba ne. Ni dai babban fata na, ubangijin Allah ya kashe na a gidan aure, ubangijin Allah ya robi rayuwata a gidan aure. Ya Allah, na roƙe ka dan ikon ka, dan izzan ka, dan sunan ka ɗari ba ɗaya, Allah ka robi rayuwa na a gidan miji. Sannan Mama Hafsa, Dr. Usain, na kai wata bidiyo akan maganar Mama Hafsa. Idan baki manta, Mama Hafsa, ran na miki wata bidiyo, na miki hannunki mai sanda, nace Mama Hafsa kin yi makeup, kin yi kyau, amma wallahi Hausa ne miki. Sannan na ce miki da zaki iya, Mama Hafsa, wannan rawan ki bari musu Hafsa, saboda yanzu kamar yadda ke rawan na ce ƴaƴan ki sun taso, ko da ba su taso ba su ga kina wannan tsalle tsallen ko wata abu ta soyayya wannan da ke zai sawa, duk kin wuce wannan lebur din a aure, baki wuce lebur din aure ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na gama magana na wasu daga ciki, dan ban isan ce na gama tarihin rayuwa na duka ba, dan ba zai kare duka ba. Ni mai ƙaramin ƙarfi ne, ba na samun data ko da lokaci a wayana. Wannan ma guda ɗin zai tafi ko ba zai tafi ba ban sani ba. In bai tafi ba, da na sa data zan ci gaba da magana. Yan ɗari'a, ɗalibai, ku bani kunnen ku san abin da ya sa nake maganganu akan yan ɗari'a, akan malaman bid'a. Yau ku bani aron kunnen ku. Dama na faɗi kaɗan daga ciki a baya, to amma ban fayyace muku ba. Kun san dalilin abin da ya sa ni na san Izala gaskiya ce, na yadda da Izala, na yadda da abin da ya sa Izala ta yi baƙin jini, saboda faɗakarwan abin da Allah ya ce, Annabi ya ce, da na ce muku ɗan Izala ya fi son Annabi akan ɗan ɗari'a. To bari in gaya muku ɗan daga ciki kafin Allah ya bani kuɗi kuma in sa data. A lokacin da na faɗa wannan haɗurorin, lokacin da mijina muka rabu da shi, ina da cikin farko a jikina, muka rabu da mijina, yayan nawa da cikin nan ya ni, mijin nawa din shi ya sake kama min gida na zauna a ciki. Da na zauna a ciki na haifi yarinya ta mai Jidda a cikin gidan da ya kama min kenan mijina din, gidansa na kansa ne ma. Lokacin irin ya gina wata haka a gefe, ya ajiye ni a wannan gidan, na zauna har na haifi yarinya na. So irin hatsarin da na fada a malaman bid'a, kuma malamai ne, kar ku ce wai bokaye, malamai ne, suna da almajirai, suna komai. Na yi bidiyon da ba na ce idan kun shiga gidansu kamar biki ake, saboda layin mata. Mata ne za su yi ta ziga ni su ce wai aiki je wajen malam kaza, gobe da nisa wancan ma an mata saki uku. Don lokacin da mijin na muka rabu, saki din ya zama uku tsakanina da shi, aure ya haramta. To ni kuma nace gaskiya ba zan bar ƴata ta sha wahala ba yadda na sha wahala, ba ni da uwa, na sha wahala a hannun matar yayana da sauransu. Ba zan iya in bar ƴata cikin maraici ba. Na zo samiru da kwasami na da ake jerawa, na zo ina ciro samiru, yau in sayar, gobe in sayar, duk kuɗin ya are a wajen malaman bid'a akan za su mun magani don in koma gidan mijina. Kuma wallahi malamai ne suna da almajirai. Na rantse da girman Alkur'ani, izu 60 malamai ne suna da almajirai. Sannan barin gaya muku kaɗan daga cikin wani abin da wani malami na ɗari'a ɗin ya gaya min mai almajirai. A lokacin da na je wajensa na ce, "Malam, gaskiya mun rabu da mijina da cikin wannan yarinya," lokacin na haifi ƴata kenan, ce amma bana son bar ƴata cikin maraici, ba wai tsananin son mijin na ba ne, ƴata ne bana son bar ta cikin wahala saboda hannun kishiya. Na ce amma dan girma Allah na son kuma gidan shi, in koma nan zai yi? Malam, ka gaya min gaskiya, in ba zai gaya min gaskiya, amma saki ya zama uku. Sai ce, wa ya gaya miki ba zai yi ba? Mata nawa ne aka mun saki uku aka mai da su? Ai in dai har kina da kuɗi kin kawo kuka gidan mutuwa. Ya ce amma akwai sharaɗi guda ɗaya, za a nemi rago, za a nemi mene ko, ya ce yadi, za a nemi yadi, za a nemi sallaya, za a yi wannan aiki akan sallaya na ta musamman za a mun wannan aikin. Sannan ya ce kuma ya mun istihara kenan. Washe gari na koma, ya ce kin san me za a nema yanzu, abu mai wuya? Na ce mishi a'a. Ya ce za a nemi maninki da maniyin namiji. Wallahi summa tallahi, malamin ɗari'a ne yake yawan wannan magana. Bidiyon na zama ku guntu don gashi yayi kusan karewa. Ya ce manin na mace da namiji za a nema. Na ce malam, ni daban da miji, ta ina zan samu maniyin mace da namiji?